To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine a jihar Kano fa jam'iyyar NNPP ta lashe zaɓe a ƙananan hukumomi guda 44, inda kaf jam'iyyar NNPP ita ta lashe waɗannan zaɓuɓɓuka da aka gudanar a jiya Asabar. To lalle wannan na zuwa ne bayan da muka ga BBC Hausa sun wallafa wannan labari, inda suka bayyana cewa lalle jam'iyyar NNPP ita ta samu fifiko a zaɓen da aka gudanar. To baya ga babban nasara da jam'iyyar NNPP ta samu ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Abba Gida Gida, to a halin yanzu kuma Alasan Ado Doguwa ya fito ya yi wani faifan bidiyo inda yake cewa 'yan jam'iyyar NNPP su gama rantsar da mutanensu, wato 'yan takararsu na hukumomi, ƙananan hukumomi a 44, su ma suna nan za su zo su rantsar da nasu. Wanda hakan shine ya ƙara tayar da hankula da kuma rikici a jihar, inda wannan faifan bidiyo dai shine ya karaɗe shafukan sada zumunta daga jiya zuwa yau. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku inda Alasan Ado Doguwa ya yi wannan furici, amma kafin nan ku daure ku yi following ɗina.
In mun gama zaɓe, su sun yi nasu na ƙarya, mu ma namu na gaske, su rantsar da nasu, kuma wallahi ni ma sai na rantsar da nasu. Rantsar da namu kuɗi ba? To suna ba da gidan, mu za mu dinga ba da gidan.
To bayan faifan bidiyon Alasan Ado Doguwa kuma, a halin yanzu 'yan adawa, wato 'yan Gawuna, sun yi posting a shafinsu na Facebook a ƙarƙashin account mai suna Gawuna TV, kamar yadda kuke gani a sama gashi nan, inda suka bayyana cewa yadda haramtaccen zaɓen ƙananan hukumomin jihar ke wakana a yau. Suka nuna wannan hotuna da suke wucewa kan cewa ga almajirai da yara ƙanana suna ta kaɗa ƙuri'a, gashi nan dai kamar yadda kuke ganin hotunan suna wucewa. To sai dai kuma baya ga haka, mutane da dama a comment section da muka leka mun ga yadda mutane suke ta ce musu ƙarya ne, sakamakon abin da mutane ke kirarin cewa wannan ai tsohon hotuna ne tun tale-tale, tun kwanaki, tun shekarun da ya wuce aka wallafa waɗannan hotuna. Ga dai kaɗan daga cikin comment section ɗin inda Asiru Lawan Sani ya ce, "Munafukai maƙaryata, mun gama lafiya yau." Sai kuma Muhammad Musa ya ce, "Wannan tsohon hoto ne." Sai Ibrahim Sale ya ce, "A bar musu kayan su." Sai Isa ya Ubashir ya ce, "A ɗauko hoton almajirai suna karɓar ta annabi." Sai Magaji Abdullahi Abubakar ya ce, "Wallahi an ji kunya." To kaɗan daga cikin comment section idan muka duba kenan. To da fatan dai Allah zai zaunar da jihar Kano lafiya sakamakon wannan rikici da ke ƙoƙarin barkewa tsakanin jam'iyyar APC da NNPP. To anan muka karkare labaran, kar ku manta ku yi following ɗina domin samun sabbin update irin wannan.